أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gwargo Mari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Juma'a 23 ga watan Shawwal shekara ta 1442, wadda kuma shine ya zo dai da 4 ga watan 6 miladiya ta 2021. Wannan shine kuma karatu na farko a bayan dawonmu daga hutun Ramadan a littafinmu da muke na Minhajul Muslim na Sheikh Jabir Al-Jazairi, wanda mun ɗauko magana akan almada ta tasi'a, madda ta tara, fil hadana, kan abin da ya shafi hukunce-hukuncen kula da yaro da kuma ɗawainiyar yaro. Da aka ce alhadana shine renon yaro, a reni yaro, wanda mun faɗi cewa abubuwan da yaro yake buƙata a rene shi da shi su ne abubuwa guda uku: reno na gangan jikinsa, reno na ƙwaƙwalwarsa, sannan reno na zuciyarsa a babin addini. Dukkan wanda Allah ya ɗaura wa renon yaro, wannan abu guda uku shine yaro yake buƙata. A kula da gangan jikinsa daga matakin haihuwa zuwa matakin balaga, kada jikinsa ya lalace. Duka abin da yaro yake fuskanta wannan tsakanin sunan shi reno. A kula da ƙwaƙwalwarsa, kada ta samu matsala a wannan tsakanin, kada ya samu trauma. Sannan a kula da ruhinsa, kada ya samu matsala a babin addini. Duk wani yaro yana buƙatan wannan a wajen wadda Allah ya ɗaura wa ɗawainiyar kula da shi yaron, imma mahaifiyarsa, imma mahaifinsa, imma kakarsa ta wajen uwa ko kakarsa ta wajen uba, ko gwaggwansa ko innarsa. Wayannan su ne tawagan mutanen da Allah ya ɗaura wa renon yaro a babin wajibci. To sannan muka ce kuma akwai mutanen da ba a ba su renon yaro. Muka ce matar da ta zamanto mahaukaciya ba za a ba ta renon yaro ba, ko da uwar yaro ce. To sai ta zama mahaukaciya ce, ta ɗan taɓo hakan nan, to ba za a ba ta ba saboda kada ta kashe yaron, kuma kada ya sha nononta, nonon ya mai tasiri ya samu matsalan hauka. Balarabe na ta ƙa'ida cewa algazi yushbi bil magazi. Duk abin da kake cin namansa ko kake shan nononsa a babin dabba ko a babin ɗan adam, kana ɗaukan wasu ɗabi'u da wasu halaye nashi. To idan aka sami yaro wadda ta shayar da shi ko ta rene shi ta ce mahaukaciya, to zai tashi shi ma za ka gan shi gashi nan, ko da mai hankali za ka sana da wasu element of hauka tare da shi. To shi yasa idan mace ta zama mahaukaciya ba a bata yaro. To hakan nan muka ce da mara lafiyar da take iya transmitting cutar daga jikinta zuwa jikin yaron. Idan mace na da HIV, to ba za a bar ta reni yaro ba don kar ta samu cutan. Ta da cutar hepatitis ko duk wani cuta da ana iya ɗauka, ko kuturta ko baras, to ba za a bata yaron ba saboda kada garin renon yaron ko garin shayar da yaron ta sa mai wannan cutar. Yanzu rayuwar yaron ake so a kula da ita. To sannan haka nan yarinya ƙarama, ko da ta haifi yaro, to amma yarinya ce ƙarama, to ba za a bata ba saboda tsakanin ita da yaron waye zai kula da wani? To idan kuma ba ita haifi yaron ba, reno ake so a bata, in dai bata balaga ba, ba za a bata yaron wani ta yi renonsa ba, saboda ita ma tana buƙatan a yi renonta ne. Da aka ga da aka ba wa wadda ke buƙatan a rene shi kuma aka ce ita ma ta yi reno, to sai zama renon ya koma guda biyu kenan, ana renonta, ita ma tana renon wani. To hakan nan wanda ya zama ba za ta iya kulawa da rayuwar yaro ba, ba za ta iya kula da hankalinsa ba, ba za ta iya kulawa da addininsa ba, to ba za a ba ta renon yaro ba. To hakan nan arniya, duk mata zamanto kafira ce, to ba za a ba ta renon yaro ba, saboda gaskiya abin da ake so a cimma babu reno akwai kula da addininsa. To.
To kada a bata renon yaro ta maida shi arni, ta maida shi kirista. To ba za a bata ba, sai a ba da yaron ga wadda aƙidarsa take da kyawu. Wannan shi da muka tsaya kafin mu tafi hutun azumi. Za mu ɗora a gaba ta shida, Allah ya mana jagora. Mala ya ce muddatul hadana. To wai tsawon wani lokaci ake yi wa yaro reno ne? Tsawon wani lokaci ake renon yaro? Daga ya wuce wannan lokacin yanzu sai a ce reno ya sauka akan iyayensa. Tsawon wani lokaci ne? Mala ya ce yamtaddu zaman hadana ila an yablughu al-gulam. Lokacin reno yana daga lokacin da aka haifi yaro har zuwa lokacin da yaron zai kai matakin balaga. Idan ɗa namiji ne, daga lokacin da aka haife shi to yana buƙatar a rene shi, yana buƙatar reno har zuwa lokacin da za a ce yanzu ya balaga. Da balaga ana iya gane ta hanyoyi guda uku. Hanya ta fari shine yaro ya mafarki ya fara fidda mani. Hanya ta biyu shine kai shekara 15. Hanya ta uku shine fara fitar da gashi a mararsa, kamar abin da ya faru a Banu Quraiza. Idan aka samu wayannan matakai guda uku, to yaro ya riga ya balaga. To idan namiji ne, daga lokacin da aka tabbatar da balagarsa, to shikenan yanzu reno ya sauka akan iyayensa a babin reno. Yanzu kuma sai kula, kuma a kula da, saboda ya zama mutumin kansa, ya sai kuma a dinga ba shi shawara da kula da rayuwarsa don kar ya lalace. A ita kuma mace wata tazawwajil jariya, ita kuma mace har sai an kai lokacin da za a mata aure, duk tana buƙatar renon uwarta da ubanta. Idan an mata auren ma, wa yadkhulu biha zawjuha, mijinta har sai ya tara da ita a matsayinta na ƴa mace. Idan yanzu aka ɗaura mata auren kenan, to amma tana gidan iyayenta bata tare ba. Kaga yanzu ai ba za a tara ita ba sai ta tare. To da haka a lokacin da take gidan iyayenta ba tare da ita ba, har yanzu tana buƙatar renon iyayenta. To amma daga lokacin da mijinta ya zo gidan iyayenta sai ya tara da ita, ko ya ɗauke ta ya je wani waje ya tara da ita, ko ta tafi gidansa, ko aka tare ta tare a gidanta ya tara da ita, sai ta dawo washe gari. To yanzu renon da ake mata daga ranar haihuwarta zuwa wannan lokacin ya riga ya sauka, saboda ita ma yanzu ta san wani abu na girma. Ghaira annahu fi hali infisali zawjati an zawjiha, malai amma kuma duk da banda lokacin da uwa da uba suka, duk da malai yake cewa banda lokacin da uwa da uba suka rabu, wastiqlal ummu aw ghairiha, ya zama uwar ta kadaitu. Uwa, al-istiqlal shine kadaituwar uwa, uwa ya zama ta kadaitu, aw ghairiha bi hadanatil walad, ko kuma wani uwa ta zama ta kadaitu daga renon yaro. Abin da yake nufi shine uwa da uba suna zaune, Allah yana iya kawo sanadi ko sababi da uwa da uba za su rabu. To idan ya zama uwa da uba yanzu sun rabu, uwar ta bar gidan uwar, amma ga yarinya ko ga yaro, to sai zama uwar yanzu tana zaman kanta take yi, ta bar gidan uban yarinya. A ƙa'ida ta musulunci, idan ka saki mace ba za ka fitar da ita a gidanta ba har sai ta idda a gidanka. Sai Allah ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yukhrijna illa an yatina bi fahishatin mubayyina. Allah ya ce su matan, ku mazan kuka saki mace, kada ku kore su a gidajensu, su ma kada su ce a to ina da gidan ubana, su ma kada su fita. Allah ya ce har sai sun zo da wani alfasha mabayyaniya a fili. To a nan Allah ya ce babu laifi, ana iya fitar da ita a gidan mijinta, ko kuma kana iya koranta ko ta fita a gidan, saboda za ta dasa wani barna. To sai ya zama uwa da uban sun rabu, ta gama iddata. To amma kaga yanzu uwar za ta tashi yadda take a gidanka ta koma hannun iyayenta, dan ita ma tana buƙatan kulawan iyayenta. Shi yasa malamai suka ce duk ƴa mace, duk girmanta, duk shekarunta, duk iliminta, duk arzikinta, tana rayuwa ne a hannun namiji a mataki guda uku. In ma ta rayu a hannun namiji a matakin mahaifinta, in ma ta rayu a hannun namiji a matakin mijinta, ko ta rayu a hannun namiji a matakin ɗanta. Tana hannun mahaifinta yana kula da ita, idan ta girma sai ta koma hannun mijinta. Idan mijinta ya mutu ko kuma mijinta ya sake ta, To sai ta ƙara komawa hannun mahaifinta. Idan ɗanta ya girma kuma sai ta dawo hannun ɗanta. Ita mace ba a barin ta ita kaɗai, ba a yi addini. To malam ya to yanzu idan mace yanzu ta koma tana rayuwa a hannun iyayenta ita kaɗai, ba ta tare da mijinta, yanzu kaga ko ita ce ɗan yake hannunta, ko kuma wata mace ce daban yanzu ba ta tare da uban yaron, amma yaron yana tare da ita. Yanzu ita matar tana nan a ware daban. Takunu muddatul hadana, malai ce yanzu a nan sai zama lokacin reno da yaro yake buƙata ko yarinya bin nisbati lil jariya, malai ce a matsayin ƴa mace yanzu 7 sanawat faqat, shekara 7 ne kacal. Idan yanzu misali kuna tare da mace, sai Allah ya raba ya kawo mutuwar auren ya mutu, kowane abu ne da shi ko idan kwanan shi ya kare dole zai mutu. Haka aure rai da shi, idan kwanan shi ya kare shi ma sai ya mutu. To sai aure ya mutu, sai matarka ta gama idda a gidanka, sai ta koma gidan iyayenta da ƴarka. To yanzu ƴarka za ta zauna a hannun matarka. Idan matar tana zaune ne zama nata, za ta zauna ne tsawon shekara 7. Dolan dolan mamar yarinya ta riƙe. Wannan ba wai tana da zaɓi ko ba da zaɓi, wannan a babun wajabci ta riƙe. Amma idan har da ka ɗauka ka bata, sai ta zo ta ma sallama ta ce ga ‘yarka ba zan riƙe ba, wannan haƙƙinta ne, ‘yancinta ne, damarta ce shari'a ta bata, sai ta hambari. Ko daga nan da aka haifi yaro fa, ko daga sati ɗayan haihuwar yaro, ko ranan, sai ta ce ba zan riƙe ba, ba zan shayar ba, ba zan yi renon ba, ba kai ka ce ba ni ba. Ita ta ce ba za ta riƙe ba. Magana bambancin. Idan kai ka ce ta baka, a shari'a ba za ta baka ba, za ta kai ƙara gaban alƙali, alƙali ya ɗauki ‘ya ya bata. Wannan dama nata ne, huruminta ne. To sai ta ce ba za ta riƙe ba, ba za ta yi renon ba. Yanzu kai uba, musulunci ya baka dama sai ka ɗauka, sai ka zo ka kawo wa mahaifiyarka ko babarka ko innarka ko yarka ko ƙanwarka, sai ta maka renon ‘yarka. Idan ba ka da wadda zai yi wannan, to sai ka nemi wadda za ka biya ta kuɗi kuma sai ta yi maka renon ‘yarka. Mun gane? Za ta zauna ne shekara 7. Thumma tantaqilu hadanatuha ila alwalid. Daga lokacin kuma sai sha ɗawainiyar renon yarinyar ‘ya mace in ta kai shekara 7, sai ta taso daga hannun uwarta, sai ta dawo hannun mahaifinta. Mahaifiyar yarinyar tana gidan iyayen tana zaune, ko ta siya gida tana zama ita haka zaman kanta. To idan yarinya ta kai shekara 7, sai ta dawo hannunka kai mahaifinta. Iz huwa aula biha ba'da sabiya fi sayl hadinat. Saboda kai uban yarinya, kai ka fi cancanta da kula da rayuwar yarinya in dai ta haura shekara 7. Mun gane? Amma wanne yanzu wannan idan amma kuma kace ki riƙe, to tana da dama kuma yanzu ta riƙe. Ko ta ce ka bar min zan riƙe, to tana da daman ta riƙe. Amma shi ma wannan damar tana da iya gejin da dole idan an kai wani mataki za ta tsaya. Shine matakin da in aka tashi wa yarinya aure, to a gidan uwarta, a gidan mahaifiyarta, ba za a mata aure ba sai idan kai ka ba da dama a mata aure. Yanzu sai ta dawo hannunka kai, sai a yi aurenta a gidanka, a yi komanta, kai za ka ba da ta, kai za ka mata ɗawainiyar aurenta gaba ɗaya. Muna ganewa? Kama annal gulam iza balaga sabi'a, kamar yadda shi kuma yaro namiji jariri idan ya kai shekara 7, khuyyira, sai a bashi zaɓi baina ummihi wa walidihi, tsakanin da wa zaka zauna yaro, ga mahaifinka ga mahaifiyarka. Yanzu ya kai shekara 7, sai a ce ya zaɓa. Fayihu maktara, duk wanda ya zaɓa In taqala hadanatu ilaihi, yanzu renon yaron ya koma hannunsa. In yaro ya kai shekara 7, sai ya zaɓi zama da mahaifinsa, yanzu renonsa ya koma hannun mahaifinsa. Ko ya zaɓi zama da mahaifiyarsa, renonsa ya koma hannun mahaifiyarsa. Ma baban shi kuma ɗawainiyarsa na makaranta, ci, sha, sutura, magani yana kan mahaifinsa. Mu gane wannan. Ita riƙo ne nata, shine reno ɗin ai. Wa lam yaktar ahaduhuma, idan yaron aka ce ga babanka, ga mamarka, da wa ka zaɓa za ka zauna? Sai ya kalli baban, ya kalli mamar, sai ya ce a'a. Babanka? Ya ce a'a. Mamarka? Ya ce a'a. To ai yanzu ba za a ce a raba biyu ba, ko ba za a ce ya je hannun wani ba, tun da ga mamarsa ga babansa. Sai ce ni wajen kaka zan je, mamar mamarsa ko mamar babansa. To ga mamarsa ga babansa, su ne suke da ‘yanci yanzu na rayuwarsa, shi yaron. To yanzu a nan idan ya gagara zaɓen kowa, ko kuma yaron yana kunyan ya ce babansa ko mamarsa, yana son babansa, yana son mamarsa, to yanzu sai a ce to a yi ƙuri'a. Sai a yi ƙuri'a. Duk wata hanya da musulunci ya kawo na ƙuri'a babu laifi, sai a yi. Idan ya ƙuri'a ta fito da babansa, sai ya bi babansa. Idan ƙuri'a ta fito da mamarsa, sai ya bi mamarsa. Wata sahabiya ta kawo ƙara wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya manzo Allah, wannan ɗan ɗana ne, na girmar da shi, na yaye shi, na masa komai, yanzu baban shi rana tsaka ya zo ya ce zai ɗauki ɗana. Ya manzo Allah, yanzu ya za a yi? Sai manzo Allah ya ce ina yaron? Sai manzo Allah ya ga yaron ya kai sinin tamyiz, ya kai shekarun ya san me yake yi. To sai manzo Allah ya ce to ina uban? Sai aka kira uban. Sai manzo Allah ya ce kai yaro, je ka zaɓi wadda zaka zauna da shi. Kawai sai yaron ya je kama hannun mamarsa. Annabi ya ce ki tafi da ɗanki. Sai tafi da yaro. Mun gane? To da haka yaro yana da wannan zaɓin a bashi, saboda malamai suka ce duk yaron da ya kai shekara 7, akwai saɓanin malamai kamar yadda yake cikin Nail Awtar na Imam Shaukani, juz'i na 3, cewa a yaushe ne ake iya gane yaro ya san abin da zai masa amfani ko ya san abin da ba zai masa amfani ba. Jumhurin malamai sun tafi akan shekara 7 ne, saboda wannan hadisin da muka ambato na shi yaron shekararsa 7, manzo Allah ya bashi zaɓi, kina yaro ya san abin da zai masa amfani. Sannan duk yaron da ya kai shekara 7, in dai kana masa alkhairi, daga ya ganka zai gane. Idan kana zare masa ido, kana duka shi, daga ganka zai gane. Muna ganewa? To da haka da malaman nan malamai suka shekara 7, amma wasu kuma suka ce a'a, ba za mu ɗauki shekaru tsayayyu a matsayin wani abu madogara ba. Suka ce ya akwai yaron da zai kai shekara 7 ɗin bai hankalin da zai gane abu mai amfani da mara amfani ba, bai yi ba, bai kai ba. Akwai wanda kuma bai kai 7 ɗin ba, amma kuma yana gane wannan abun mai kyau, wannan abun mara kyau, da zai wanda zai masa amfani da wanda ba zai masa amfani ba, bai kai 7 ba zai gane. Akwai wanda sai ya kai 8, akwai wanda sai ya kai 9, akwai wanda a shiri na ganewa. To sai malamai suka ce shi sunnu tamyiz, shekaru na yaro iya gane abin da zai masa amfani, bai da wani haddi ƙayyadajje a shari'a, bai da shi. Mun gane? Bai da shi. Ana duba shi yaron ne, shi yaron za a gani, a gwada shi a ga a shekara 6 yanzu ya kai kaza, zai yana gane kaza, ya bambance kaza da kaza, ya kai tamyiz. Idan sai 8 ne ma, to sai ya kai tamyiz. Muna ya kai tamyiz, sai ya kai 8 sannan zai kai tamyiz. Muna ganewa fa? Sannan idan aka sami yaron da kuma to shi ba namiji ba, shi yana da al'aura biyu. Kaga idan muka ce idan mace ce, idan ta kai za a mata aure. Idan namiji in ya balaga sai ya koma hannun babansa, ko wannan shine ƙololuwa. To malamai suka ce da aka haifi namiji kun samu mushkila fa, shi duka alamu biyun yana da shi. To suka ce a duba ta ina yake yin fitsari kawai. In aka duba yana fitsari ta al'auran namiji, to shi namiji ne, sai a ɗaura masa hukunce hukuncen namiji. In kuma yana fitsari ta al'auran mace ne, to sai a ɗaura shi akan hukunce hukuncen mace, da wannan za a gina. An gane Hausan nan? Namba ta 7, nafaqatul waladu wa ujratul hadina. Ciyar da yaro, yaya ɗawainiyar ciyar da yaro yake, kuma yaya ake yin jingar wadda za ta yi renon yaro? Idan mace za ta yi renon yaro, to yaya ake yin jingarta? Yaya ake yin ƙwadagonta? Yaya za a biya ta? Ya ake lissafi?
Mun gane? Tunda ba za ta maka kyauta ba ai. Za ta ce za ka kawo komai na ɗanka. Ci, sha, sutura, magani, sabulu, komai da yaro yake buƙata. To wannan annafaka ɗawainiyar shi yaro. Ka gama? Ita kuma matar da za ta dinga sa ido akan ɗanka wajen kula da addininsa, kula da lafiyarsa, kula da ƙwaƙwalwarsa da ruhinsa, ita kuma nawa za ka biya ta? Idan ka ba ta ci, ka ba shi ci, ka ba shi sha, ka ba shi komai, wannan abin da yake buƙata kuma idan baka biya ba, tana kallo yaron ya canza abokanai sai ta ƙyale shi. Kamar yadda wata za ga wata uwar ma Allah ya bata ƴaƴa ga ɗan ita haifa, amma sai ga babu ruwanta wallahi. An gane? Alal abbi almahaddun lahu, mala ya ce yana kan dukkan uba da ake yi masa renon yaro, nafaqatu waladihi, ɗawainiyar ɗansa. Idan aka ce nafaqa ba tuwo ba ne kawai. Da Allah ya ce alal mauludu lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Nafaqa zaka ciyar da yaron, zaka masa sutura, zaka masa magani, zaka neman masa ilimi. Wannan wajibi shi ake cewa nafaqa. To yanzu kai ɗanka da ake shayar maka da ɗa, ake maka renon ɗa, ɗanka kai, to ɗawainiyar tana kanka kai uban yaro. Mun gane? Da haka daga bai da lafiya sai ta kai shi kemis, sai a yi bil, a yi bil, a yi bil, sai ta buga maka wayar ce ga account ɗin mai kemis ɗin, ga yi transfer 7,000 kuɗin maganin ɗanka. Eh fa, a cikin maganin akwai antibiotic, akwai Zinat, akwai waye, akwai waye, sai a ma lissafi sai ka yi transfer. An kai shi makaranta, an ce kuɗin makarantansa 800,000 a term, a wata uku 800,000, sai ka biya. An ce kazan shi kaza, za a siya masa kaya, kayan da za a siya mishi dubu kaza, a maka lissafi sai duk da wai da saboda ɗan ɗanka ne. Uduhum li abaihim wa aqsatu inda Allah, ɗa na uba ne. Mala ya ce wa ujratil hadinatu bi hasabi halihi. Hakan nan kuma jingar ko kwadagon wadda take maka renon yaro, zaka biya ta ne gwargwadon wadatar ka da talaucinka. Idan kai mai arziki ne, sai ka biya gwargwadon arzikinka. Idan kai talaka ne, sai ka biya gwargwadon talaucinka. Amma idan ka ga an yi ma kyauta, to sai idan ita matar ce ta ce zan yi fi sabilillahi, Allah ya bani lada. Irin wannan matan yanzu wallahi sun yi kaɗan cikin al'umma. Amma na ga wata ƙwaya ɗaya kafin azumin nan. To ta sami ina tsaye a nan. Ta ce min, malam, ina da wasu yara ne. Na ce mata to. Ta ce min yaran nan su biyu ne, amma ba 'ya'yana ba ne. Na ce ikon Allah, kin ce min yaranki kuma kin ce min ba 'ya'yanki ba? Ta ce eh. Na ce to da ya suka zo hannunki? Ta ce min sun yi zaman gidan haya ne da wata mata, sai Allah ya sa aka yi zaman daɗi, ga ɗaki ga ɗaki. To sai matar ta rasu. Da matar ta rasu, irin zama ƴan uwan matar sun zo an yi zaman kafin a gama watsewa ɗin nan. To dama lokacin matan mata na irin sun shaƙu da matar, ga yaran ma sun shaƙu da matar, a ɗakin ta ma suke kwana. To da aka tashi za a watse, sai aka ce to yanzu ya za a yi da yaran nan? Sai suka ce a'a, su ba inda za su je. To ya za a yi, ina ku zauna? Suka ce a nan za su zauna tare da wance. Wallahi al'azim. Ta ce malam, sanadiyan da yaran suka zo hannuna kenan. Na ce ina ubansu? Ta ce yayi aure na can da matar shi, suna can suna rayuwa. Ita ma tana nan baya, mijin kuma yana nan wajen Ajilari. Ya ce amma yana zuwa ya duba ku? Ta ce wani lokaci haka dai zai zo ya duba yaran, dan abin da Allah ya bashi dai ya kawo, amma cin su shan su komai malam a kaina ne. Ta ce wallahi malam babu haɗin iya babu na baba, ba abin da ya haɗa ni da su, kawai sanadiyar zaman gidan haya. A da zai yi a samu irin wayannan mutanen da suke yi idan Allah haka. Amma a yanzu din zai yana dan wahala irin wayannan. Ita matan ma irin mutanen daɗin nan ne. Dan na san matar dan har ta durƙusa, kaga ta kai 70 kenan ai. Mutanen da ne, ba irin mutanen yanzu ba. Kai yanzu akwai matar da in ta haifa maka ɗa, ɗa kai ne mijinta, ka biya sadaki ka auro ta, ka ciyar da ita, Ka mata sutura, ta haifa maka ɗa, wallahi sai ta haifi ɗa ta ce ba za ta shayar da ɗan da mamanta ba. Wallahi, wai me yasa? Da cewa a wai mamanta zai kwanta, zai ɓaci, zai lalace. Sai dai ka kai ka biya a shayar maka da ɗa. Wata kuma wallahi sai ka biya ta za ta shayar maka da ɗa. Matarka ce fa da ka aure ta kake ciyar da ita. Kuma na ganewa? To amma musulunci sai tsara cewa idan mutum mai wadata ne, ɗansa ne, ya bayar abin da za a yi renon ɗansa gwargwadon wadatarsa. Idan talaka ne, ya bayar gwargwadon talaucinsa. Li'anna al-hadinatu kal murdi'a, malai saboda mai reno kamar mai shayarwa ce ai. Ita wancan tana bayar da mamanta, ita kuma wannan tana bayar da ɗawainiyarta ne. Yaron zai tashi yana kuka da safe, za ta bar bacci, ta tashi tana mishi me zai ci. Haka ne? Idan zai tafi makaranta, ƙarfe 7 zai fita a gidan, za ta tashi ta masa girki, ta zuba mishi, sai ne tafi makaranta. Duk wani ɗawainiya, idan kayan shi ya datti za ta wanke. Kaga wannan tana ɗawainiya da mamanta, kuma tana ɗawainiya da ƙarfinta. Wal murdi'atu laha ajru rada'i. Malaci ta kuma matar da take shayar maka da ɗa, musulunci ya tsara cewa ka sha ka ciya ka biya ta gwargwadon shayarwa da take wa ɗanka. Allah ya ce fa in arda'ana lakum, idan mata suka shayar muku da ƴaƴanku, fa'atuhunna ujurahunna, Allah ya ce ku ba su haƙoƙinsu na shayarwa. Wa atamiru bainakum bima'ruf, Allah ya ce kuma ku yi jinga, ku yi tsada, ku yi ciniki tsakaninku, sai Allah ya ce da kyautatawa. Babu wata shari'a da ta kai shari'a musulunci adalci. Sai Allah ya ce matarka ce ka sake ta, ɗanka da kuka haifa da ita za ta shayar. Sai shari'a ta ce tunda sai an ciyar da ita abinci, sai ta ci abinci, za ta samu ruwan nonon da za ta ba wa yaron. Sai Allah ya ce to ka biya ta tunda ba kai za ka ciyar da ita ba. Amma idan tana gidan kana ba ta tuwo, wani ciniki za a yi? Dama tuwon kake ba ta yi. Tunda tuwon wani gida za ta ci, ko ita za ta ciyar da kanta, to ka ba ta abin da za ta ci sannan ɗanka ya samu ya sha. To amma da hakan sai Allah ya ce ita matar kada dan ka sake ta, ka san zai zama tana da haushin ka ai, me yasa ka sake ta? To sai musulunci ya ce ba a ce ta maka ba sani ba sabo ba. Wala tansawul fadla bainakum. Da an yi zama ai na aure ai. Sai Allah ya ce to a zauna a yi tsada. Wance yanzu wannan ɗan ɗanmu ne, gashi dai yanzu kin haife shi kin gama idda, dama na sake ki da ciki, nawa zaki shayar min da shi? Albashin ka fa ta san 30,000 ne, yan fawa kake yi. Na'am, banda wannan 30,000 ba ka da wani hanyar samun kuɗi. Ta ce to zaka ban 30,000 duk wata, ba ragin ko naira ɗaya. Dan Allah ta yi adalci? Kai ɗin baka da buƙatu ne? Sai ka ce a'a, ki tsaya. Yanzu muna zaman aure da ke zaki ce ɗauki 30,000 baki ne? Ce a'a, to ai kar ka manta ai ne zuba matarka bace ai. To shi yasa sai Allah ya ce wa atamiru bainakum bima'ruf. Allah ya ce ku zauna ku yi tsada tsakaninka kai da ita. Sai Allah ya ce amma a sa kyautatawa a ciki. Ita kada ta takure ka, kai kada ka ce a'a to ba ke kika haifa ba, na ga ɗanki ne, na ga dai ba za ki jefar da shi a bola ba ko eh, to ba zan ma biya ba, ki bar shi da yunwa ya mutu, ai kai ka san ba za ta iya ba. To sai Allah ya ce ku zauna, kai kar ka cuce ta, ita kar ta cutar da kai. An gane? Illa an tatawwa alhadinatu bi khidmatiha fala sha'a fi dhalik. Sai dai Allahumma illa idan matar da take renan ta ce maka babu komai, kace nawa zan biya ki? Sai ta ce a babu komai wallahi, ba da kuma ai na kowa ne, ba san ma wa zai moye shi ba, babu komai, zan kawai zan riƙe shi haka, Allah zai ban lada. To za na shikenan, babu magana kuɗi. Kuɗin mu gane, kuɗin reno ba kuɗin ɗawainiyar ɗanka ba. Idan mawadaciya ce ta ce a abincin shi ma ba ku ba ina dafa ‘ya'yana ba, abincin baki ɗaya dai kam ai a cikin ‘ya'yana zan zuba masa a tire ci. Annabi dama ya ce abincin mutum uku zai ishi mutum huɗu. Da haka abincin da ‘ya'yana su uku za su ci su ƙoshi, idan na haɗa da ɗanka za su ci, kowa ya zama ya kashe yunwa. Wallahi ba komai, zai ci tuwo kawai, ba komai. Yanzu nan Allah zai ba ta lada saboda ta yi wani aiki na sadaka. Muna ganewa?
Amma in bata yafe ba, ɗawainiyarta za ta yafe, sai ka zo ka kawo sutura, ka kawo kaza, ka kawo kaza. Wa tuqaddiru nafqatal walad wa ujratal hadini bihasabi yasaril mahdhur lahu wa isarihi. Ana kimanta kuɗin da zaka biya matan ne, ana kimanta ɗawainiya da zaka wa ɗanka ne gwargwadon arzikinka da talaucinka. Idan misali yanzu wani minista ya kira mace ya ce ina wannan ɗan mamashi ta rasu, ko wani ɗan mun rabu da uwarsa, amma ina so ki min renansa. Minista sai ya kira mace, yanzu a nan nawa zan baki? Dan na ji an ce kina renon yara. Ta ce eh, yanzu haka ma kusan biyar ne da ni, duk na reno ne, ba na ba ne. Alhamdulillah, na ji an ce kin kware, yaran da safe kina tashin su bayan su yi sallah asuba, su yi karatun Qur'ani, ki shirya su su tafi makaranta, in suka dawo magariba zuwa isha karatun Qur'ani, bayan sallar isha za ki kula da assignment din su yi. Naji tsarin gidanki yana da kyau. Ta ce eh, ƙwarai da gaske. Kuma sannan an gaya min kullum duk wata uba zai kawo gwangwamin madara babba da bombita da rabin buhun siga da semo biyu, taliya biyu, makaroni biyu, indomi biyu, da an gaya mu. Yanzu wannan nafaka ba ce, din na yarda da wannan ƙa'idojin naki, zan kawo abincin ɗana. To sai kuma nawa ake biyan ki? Ce a'a, sai ta ce to ba nawa ake biya na ba, nawa zaka biya ni bi. Liyunfiq dhu sa'atin wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma. Maganan nawa ake biyan ta ba ƙa'ida na shari'a ba ne, saboda wani zai zo idan ta ga yanayin sa ma sai ta ce ka bari in sa shi a cikin 'ya'yan wasu kawai, saboda ba yi da shi. Idan aka ce sai ya kawo, to sai dai a bar shi da yaron su dinga galantoyi da yaron, yaron har ya lalace. Ce kai dai nawa zaka biya ni? Ce to shike, nawa zan biya ki? Wata wata za mu yi ko kuma shekara shekara? A wata wata, duk wata dai sai in tura. To shi kenan, 750,000. Sai ta ɓata rai. Eh fa, ce nawa kika ce? Ce 750,000, miliyan 1 ba 250,000 shi za ka biya ni akan wannan yaron. Ce to ba ragi? Ce to ai gidajen renon da yawa ai, akwai wasu ma suna yi da yawa ai. Barin tafi saboda na bar yaya a gida. Ce a'a, zauna mana hajiya, ai ba a gama ba. Kaga sai ta zai ka zai ta zauna, sai a sake lissafi. Wani kuma zai zo sai ta ce nawa za zan bayar, nawa ake bayar? Ce a'a, ba nawa ake bayar ba, wannan yaron zaman 750,000 yake a gidan nan. Ba ga ma ɗakin shi daban ba, kaga ɗakin sa da AC da talabijin flat screen da fridge, ciki babu komai illa juice da bobo da waye da waye da waye da waye. Kai kuma naka da kanan kaga taburmai ne a shimfiɗe. Eh mana, wannan baban shi ba ya biya kuɗi da yawa ba? Sai ka zo ka sa su a ɗaki da AC da komai da komai, yana bacci, ɗan masu ɗan minista an fasan wani ko magana ta Allah ne fa. Manzo Allah ya ce umirna an nunazzila nasa manazilahum. Annabi ya ce, Anana Aisha take cewa manzo Allah ya umarce mu kowa mu aje shi gwargwadon matsayinsa. Ce kaga ɗakin su 5,000 ne zaka bayar, babu komai. Ce a to, a to ni ɗana ba zai kwana ɗakin ba, sai dai a nan. Ce to babu laifi, 750,000 ne, yana yin fawa 30,000. Da zai samu 750,000 a wata. Kaga shi ma san nan ba irin ajin, ba irin ɗakin ƴaƴansa ba ne ai. To sai musulunci ya tsara kowa ya bayar da reno gwargwadon wadatarsa da talaucinsa. Saboda Allah yana cewa liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, mai wadata ya ciyar gwargwadon wadatarsa, wa man qudira alaihi rizquhu, Allah ya ce wanda muka takure masa arzikinsa ba mu bashi ba, falyunfiq mimma atahu Allah, to ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya bashi. Wanda yake tabbatar maka samun ka ba wayanka ba ne, ba dabarar ka bace, ba iyawar ka ba ne, ba ƙwarewar ka ba ne. Ko mu a nan abin da zai samu gobe, wallahi alazim bai isa ya san shi ba. Akwai kuɗin da kake da garantin sa, ƙarshen garanti. A ce ma kana ina, ka ce ina masallaci, mutum ya ce ma yanzu na zo ƙarshen kwalta, in kawo ma, suka ce ka kawo min. Sai ya zo ƙarshen kwalta sai Amarwa ya ce dan Allah wani kamun alfarma zuwa gobe da safen kama kunnan, yanzu nan babana ya mun ya ce in koma gida yana nema na. Yanzu wannan kun da Allah garanti ko ba garanti ba? Sai gari ya waye sai ka ji wani labari ya canza. Wani kuɗin da baka san da shi ba kuma da safe sai ga Allah ya baka.
Shi yasa Allah yake cewa nahanu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce yadda za ku rayu a duniya, Allah ne ya tsaga ya baku. Sai ga uba bai da ko naira ya haifo ɗa mai bala'in arziki. Sai ga uba yana da arziki na fitan hankali ya haifo ɗa yadda ka san an taɓa shi fulawa ne tarwa, komai aka bashi sai ya lalata, bai isa tara ba. To haka Allah yake abinsa. Wanda yake tabbatar maka Allah madaukakin sarki yake ba wa kowa arzikinsa. Arzikin Allah yana, arzikin kowa yana hannun Allah. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah bai ɗaura wa rai abu sai abin da Allah ya bata. Abin da Allah ya baka na arziki, to shi Allah ya kallafa maka. Ciyar da iyalanka, ɗawainiyar ‘'ya'yanka, abin da Allah ya baka na wadata, to shi ne fa abin da Allah ya kallafa maka kan ‘'ya'yanka da matanka da makusantanka. Namba 8. Taraddudul mahadun baina abihi wa ummihi. Kai kawon yaro tsakanin uwarsa da ubansa. Idza balaga tiflu sab'an, idan yaro ya kai shekara 7, wa khuyyira baina ummihi wa abihi, sai zama an bashi zaɓi tsakanin mahaifiyarsa da mahaifinsa, wa zai zauna da shi? Fa in ikhtara al-um, idan ya zaɓi to shi fa da mahaifiyar shi zai zauna, ya kai shekara 7. Muka ce in ya kai shekara 7 zai kuma hannun waye? Babansa. To amma yaron a nan sai ya zaɓi cewa shi da mamarsa zai zauna. Kana inda habil layl. To yanzu a nan shari'a abin da ta tsara shine tunda ya zaɓi mahaifiyarsa amma ya kai 7, ya kamata ya zauna hannun babansa ne. Sai aka ba shi zaɓi, sai ya zaɓi mahaifiyarsa. Yana da wannan zaɓin ai, ya zaɓi mahaifiyarsa muka ce ba? To in ya zaɓi mahaifiyarsa, to da daddare zaɓin damar da aka ba shi ne da daddare zai zauna da mahaifiyarsa ya kwana a wajenta. Wa inda abihi bin nahar, amma da gari ya waye sai da hannun babansa ya wuni. Wa in kana ikhtara al-ab, idan kuma ya zama a yaron dama baban shi ya zaɓa, kana inda hu bil layli wan nahar, to ya zama dare da rana ya zauna hannun babansa. In ya zaɓi mamarsa, to da dare yake hannun mamarsa, da rana yana hannun babansa. In amma ya zaɓi babansa, to dare da rana yana hannun babansa, tunda ya kai 7. Id wujudihi bin nahari inda abihi ahfaz lahu, saboda ya zama yana hannun babansa da rana, shi zai fi ba wa yaron kariya galiban. Malai ce a bisa yawa yawan mafi yawan yanayi, yaro da rana ya kamata ya zama idon ubansa yana kansa ne, saboda da daddare ka ai yan iskan yaran ma sun yi bacci ai, amma da rana fa kai su waye wayannan? Shi yasa musulunci ya tsara idan ka ga yaro da ɗanka, ba a yadda ka ce ayya kai sabon aboki, eh to shikenan, ba a yadda ba fa. Ce kai zo, wannan fa, ce abokina ne baba, ce abokinka ne, to zo, kai waye babanka? Babana a kwanan nan kai kwana akwai wani gida, gidan wani kaza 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 kaza, nan ne gidanmu. Allah sarki, Allah sarki, gidan wani ko ya alhamdulillah da shi muke sallah asuba, asuba, azhar, la'asar, magriba, isha'i, ƙwarai da gaske. Oke, da kai yake zuwa masallaci kullu? Eh, ni ne ayi yake zuwa masallaci da ni kullu. Alhamdulillah. Wani makaranta kake? Ina makaranta kaza kaza. Haddan ka izu nawa? Ce hadda na izu 4, tabarakallazi bi yadihi mulku. Allah sarki, to ba laifi, Allah ya sa albarka. Sai ga su a kula kuma, a kula. Banda zuwa wajen yawo, banda zuwa kaza, banda a kula, a kula. Idan kana ganin abokane da ɗanka baka tambayan wannan waye, baka san shi ba, wallahi alazim wataran ɗanka zai kwaso maka abokin da zai zama sanadiyan mutuwa kai uban ma. Duk yaron da kaga ya lalace akwai gudunmawar abokanai a ciki. Haka ne? Kai uba zaka lalata ɗanka ne? In kaga yaro ya lalace akwai gudunmawar abokanai a ciki. Da ga yasa idan ka kula, idan kaga akwai nan akwai wani mutumi gida na biyu, ce ina gane sosai mako sai makuwa. Akwai wani mutumi a gidan, wani dogo haka baki hakan nan. Ce Allah sarki na gane shi sosai kuwa, wani dogo ko eh baki haka ko eh na gane shi sosai ma kuwa. To a nan musulunci ya tsara karkaci mar fuska. Baban shi dan sigari ne. An gane? Baban shi bai da halin kirki, bai da halin ƙwarai. To kar ka ce oh ai na gane. Baban ka dan iska ɗin nan ko? Wannan kuma shi yaron ai ba shi dan iskan ba ai. Zaka sa kai yanzu ke kallon ka da ka ci mutuncin mahaifinsa. Ba yadda ba. Ce to babu laifi, ana gane sosai ma ku, Allah sarki, to Allah ya taimaka, Allah ya taimaka, tashi tafi gida. Kai shiga gida kai kuma. Sai tafi gida, tafi gida, je ka gida ka zauna, ba kar kuna yawo, ka ji ba, kana zama a gida kana yin karatu, kar kuna yawo, kar kuna yawo. Ɗanka ne kake da ikon sa.
Kar in sake ganin ka da wannan yaron. Ɗan wani baka da yau ka ce kar ka sake zuwa wajen ɗana. Mu gane Hausar. Ɗan wani ɗanka sai ka ce kar in sake ganin ka da shi. Kar in sake ganin ka a gidansu. Kar in sake ganin kuna yawo tare. Kar in sake gani ka je wajen shi. Ka riƙe naka kai. Allah ya sa muna ganewa. Sai ka masa tarbiyya. Idan ya zo gidanka sai ka ce kai kai tsaya tsaya tsaya. Koma gida ka je kai karatu. Ba an ba ku assignment ba, ka je kai assignment ɗinka. Ka bar shi, shi ma yanzu yana assignment ne. Ka dinga yin dabarun da har yaron zai gane cewa ba ka son ya zo ɗanka. In ba ka ba sai ya kullace kuma baka san me zai zama shi yaron. Bai da laifi ai shi ko lai wala taziru waziratun, laifin babansa bai kamata ya shafe shi ba shi tunda ba halinsa ba ne. Amma idan shi yaron ne dama ya ɗauke ɗauke hakan nan sai ka ce kai ba kai ne aka kama karan nan ka ɗauki abin wani ba, eh amma ce bana son bana son amma bar nan tafi gida ka gyara halinka tukunna kaza. Yanzu zaka bar faɗa akan ya daina kuma sai ka masa addu'a. Bayan ya tafi sai ka ce ya Allah wannan bawanka ne, Allah ka gyara shi ka sa ya daina. Malai yake cewa wala taqumu bil ummu ghaliban idh yaqumu bi tarbiyati wa ta'limihi. Da rana zaka samu damar da zaka wa ɗanka tarbiyya, zaka samu damar da zaka karanta da ɗanka. Ita uwa galibi ba ta iya yin wannan. Kama yajibu idza iktara al-ab, kamar yadda yake zama dole kuma idan har yaro mai shekara 7 ya zaɓi zama da mahaifinsa, Allah yamna min ummihi fi ayyi waqtin yumkin. Kai kuma ba a ce tunda uba an baka dama ɗanka ya zama tare da kai dare da rana, ce baba zan je wajen mama, ka ce a ba za ka ji ba, a'a ka bar shi ya je wajen mahaifiyarsa. Ba a so uba ya shiga tsakanin ɗa da mahaifiyarsa. Ai kamar yadda kake da haƙƙi a kansa, ita nata haƙƙin ma ninkin naka biyu ne. Ba daidai ba ne idan aure ya rabu tsakaninka da mace kun yi yaƙi, ka dinga ƙoƙarin nuna wa ɗanka. Akwai wanda zai zama ɗan shi yana cewa kai mamarku ba mutum ne kirki bace ba, wallahi ba daidai ba ne, mamarku ai ba mutum ne kirki bace, kar ka dinga zuwa wajenta, ƴar iska ce fa. Haka wani yake ga yayansa, ce mamarku mutum ne banza ce, ƴar iska ce wallahi, ka daina biye ta, kaji kai kafta harkar ta, kar ka yadda ka ɗauki halin uwarka. Ba daidai ba ne wannan. Muna ganewa? Id silatul rahim wajiba, malai saboda sadar da zumunci wajibi ne, wal uququ haramun, yanke alaka tsakanin uwa da ɗanta kuma haramun ne. Namba 9, as-safar bi tifl. Yaya matsayin kuma yin bulaguro da yaro? Uwa da uba sun rabu. Dama mutum ne ya zo cirani garin nan, ya zo ya tura zangarma zangarma naira 10, tafka tafka naira 10, kun gane ai abin da ya kawo shi garin kenan ai. Ya zo ya zangarma zangarma ya gama, yanzu ya zangarma ya koma garin su. Eh, ba ya zo cirani sai ya auri mace a nan, kuma da suka gama zama sai Allah ya kaddara zaman bai yi ba, sai ya sake ta, kuma ga ɗa. Ya ce kai shi zaman garin nan ma ba zai, kawai zai koma ƙauyensu da zama. To kuma yanzu gashi an rabu. To yanzu waye zai tafi da wannan yaron? Ko kuma kai ne kana garin nan sai ka je ka Katsina ko Zaria ko ina sai ka auro mace, sai auren ku ya ƙare sai ka sake ta, ta gama idda yanzu za ta tafi ina? Hannun iyayen ta yi. To yanzu waye yake da haƙƙin yaro? Ita za a ba wa yaro ta tafi da shi, ko kuma kai za a bar wa yaro? Ko kuma kai ne in ka tashi tafiya barin gari za ka tafi da yaro? Waye yake da haƙƙin in uwa da uba za su rabu za a bar gari, waye yake da haƙƙin a bashi yaro? Mun gane? Idza arada an yusafira ahadul abawaini safaran ya'udu ba'dahu ila albalad. Malik yake cewa idan ya zama uwa da uba sun rabu, kuma ana so a yi ɗaya daga cikin iyaye uwa ko uba yana so yi bulaguro, tafiyar da dawowarta zuwa ga wannan garin zai yi wahala. Ila balad kana alwalad inda almuqim minhuma. To yanzu wanda yake zai zauna a garin da aka haifi yaron shi yake da haƙƙin riƙe yaro, ba wanda zai bar gari ba. Idan uwa ce za ta koma Zaria da zama, amma duk wannan muna maganin yaron fa ya kai shekara 7. To yanzu uwa ba magana a ce yaro ya zaɓa yanzu a nan. A nan yaron yake eh, to yanzu uwa sai ta bar ɗa a hannun uba, ko yaro ya zaɓe ta a'a, ta bar shi a hannun uban sai ta kama gabanta. Idan uba ne kuma zai tafi, to kuma ga uwa ita ce a gari, uba ne yanzu dama cirani ya zo, ya gama ciranin zai koma, to sai ya bar yaro a hannun uwarsa shi sai ya tafi. Wa in kana al-muridu safar la ya'udu ila al-baladi, idan har ya zama shi wanda ya zai tafiyan Ba zai dawo zuwa garin ba. Wannan na farko ana magana idan zai dawo zuwa garin. Ya tafi ya zai je cirani misali ya dawo, kuma ya gama cirani amma zai je wani gari ya ƙara nema ya dawo, to yanzu zai bar ɗansa a hannun wadda yake zaune a gari. To amma idan ya zama kuma ita shi uban yanzu ya bar garin ne kaka, ba zai ƙara dawowa ba ga ɗansa, ko ita matar ba 'yar nan ba ce, dama 'yar Zariya ce, kaje ka aure ta, ta tafi, ta tafi, ba za ta dawo ba, yunzaru fi maslahati tifl. To yanzu ne sai a duba zama da waye zai fi inganta rayuwar yaron, tunda ba za su dawo su haɗu ba. Idan za a dawo a haɗu, sai a ce to wanda yake gari shi ya zauna da yaro. Mun gane sannan? Wanda yake gari, tunda zaka dawo, ai ba ka tafi har abada ba ne, zaka dawo ba, to ke riƙe yaro, in na dawo sai mu zo mu duba abin da za a yi akan yaro. Ko kuma tunda zaki tafi amma zaki dawo, to yaro yana hannuna. Amma idan ya zama an tafi ba za a dawo ba har abada, an tafi kenan, to sai a duba wa ya maslaha ga yaron za ta kasance. Wani yanzu ya je Nijar ya yi aure, ko ya je Togo ya yi aure, ko ya je Chad ya yi aure, kuma sai aka zo auren bai zauna ba. Ka san galibi dama auren baya daɗewa irin wannan. To sai auren bai zauna ba, yanzu za ta koma garin su ba? Za ka yi tsammani akan ɗanka za ta dawo? A'a. To yasa ne sai a duba maslahar yaron. Fa hal hiya ma'a man baqiya fil balad min al abbi am al um? Idan yanzu wanda yake gari, garin da aka haifi yaron yake rayuwa da yaron, sai aka ga maslahar ta fi zama tare da wanda yake gari, ko uwan ne ko uban ne, to sai a ce yaro zauna a nan tare da ubanka, uwa ta kama gabanta. Yaro zauna a nan da mahaifiyarka, baba ya kama gaban shi. Ma manin ta kare labarin da aka liƙa bihi. Idan kuma ga a'a, tunda ba za su ƙara dawowa ba, aka ga cewa to wanda ya kamata shine kai da zaka tafi, kai ya kamata ka tafi da ɗanka, saboda wannan matar aure za ta yi, in ta aure ba lalle mijinta ya yadda ta riƙe yaro ba, ka tafi da ɗanka. To shikenan, maslahar tafiya da ɗan yafi, sai a ce to tafi da ɗansa. Mun gane? Mun gane kuwa? Malaki cewa fa haisu tahaqqaqatil maslaha, maslahatu tifl, duk a inda aka tabbatar da inganta rayuwar yaro a nan za ta samu, kana ma'a manyan haƙiƙa halahu, to inda za a tabbatar da rayuwar yaro a nan za a bar yaro. Idil maslahatu hiya al-hadaf, saboda inganta rayuwar yaro shine babban manufa min al-hadanati al-maqsud li shar'i, shine abin da ya sa ma shari'a ta tsara a yi reno din. Nan ba ta 10, at-tiflul mahaduna amanatan. Malice duk matar da aka bar mata renon yaro, ko uwarsa ce ko kuma wata mata aka biya ta, to wannan yaron amana ne a hannunta, ko da ana biyan ta kuɗi kuwa. Sai aikin kuɗi nake ai, a amana ne. Yajib alal hadinatu an ta'lam. Malice ya zama wajibi ga dukkan macen da aka ba ta renon yaro ta sani cewa anna tiflul mahaduna amanatan, yaron da aka ba ta riƙe shi ta rene shi, to amana ne a hannunta. Talzimuha mura'atihi wal muhafazatu alaihi, ya zama dole akan ta ta kiyaye yaron, duk wani abu da ya cutar da shi ta kiyaye masa, kuma ta kula da rayuwarsa, duk abin da zai taimaka masa inganta rayuwarsa to ta yi masa. Saboda zai iya yiwuwa ya zama yaron in ya girma ya amfani ta ita, kuma yaron da aka ba ta rai ne a jikinsa, duk rai kuma amana ne a hannun wanda ranke hannunsa. Fa in sha'irat annaha ajizatun min an tarbiya alkafiyatu wa ri'ayatu tamma, idan har ta tabbatar da cewa ita fa ba za ta iya tsayawa tsayin daka wajen ba wannan yaron tarbiyya ba saboda tsufanta ko talaucinta ko anguwar da take rayuwa ko kuma yanayinta, ita karan kanta ma tana buƙatar tarbiyyar tukunna duk shekarunta. Akwai matan da duk shekarun tana buƙatar mata tarbiyya ita ma yi. Eh fa, wata matar aure idan ta ɗuro wani ashar, in ka zo wucewa wallahi sai ka ji kaman jiri zai kwashe ka. Ɗanta ne fa, amma idan ta kwara mar wani ashar sai ka ji abin, kaga ita ma wani tana buƙatar tarbiyya ai. A gaya mata kenan zagi ɗin fa kin zagi ɗanki amma babanki kika zaga, tunda ɗan bai rama ba. Eh fa ɗanta ne ta zage shi bai rama ba, ta zagi babanta ne ai. Haka ne? Idan uwar yaron ta zaga, ita ce uwar tasa ba, to ita uwar yaron uwar ta zaga. Idan kuma yaron ya rama, to shikenan, ita ta zagi babanta, shi ma ya zagi baban shi, 1-1.
To yanzu kaga idan ta tabbatar ita wannan mace wadda kai bakinta babu wani birki, ba ta da sakata, ba ta da tarbiyya, ita ma karan kanta ga ta nan wata ƙazama, ga ta nan wata, to in ta tabbatar da ba za ta iya ba, wa ri'ayati tamma, ba za ta yi ba yaron cikakken kula ba, wajaba alaiha an tadau hazihi al-amana fi yadin tuqawwa ala ri'ayatiha wa siyanatiha. Wajibi ne akan ta sai ta ɗauki ɗan a hannunta ta kai shi inda zai samu tarbiyya da kulawa da kariya da duk abin da yake buƙata. Ko ka ce wance ga ɗan na ki riƙe min, sai ta ce a'a wani, tsakani da Allah na tsufa, ni yanzu da wanne zan ji? Da lafiyar jikina zan ji ko da tsayawa ina waya ina kula da yaro, da wanne zan ji? Ba zan iya ba ai. An gane? Ba zan iya ba. Da haka amma ka ɗauke shi kai shi wajen wani, wajen wanci. Ina ga kamar za ta ɗan fi ni kuzari. Akwai matar da yanzu ka ce ta dafa tuwo kaɗai saboda tsufanta, ka haɗa ta da aiki. Ba za ta iya ba, tsufan yayi, ba za ta iya ba. An gane? Balantana ka ce gashi za ta wa yaron wanki, zai yi fitsari a wando, zai yi fitsari a kwance, zai yi kashi a kwance, yana buƙatar a wanke mai kaya, yana buƙatar yayi laifi a mai faɗa. In ta yi faɗa da yawa hawan jininta sai ya hau. Yanzu akan ɗankar za ka biya ta 10,000, 20,000, sai hawan jininta ya dinga hawa kullum tana maganin 20,000 a wata? Kaga ba za ta iya ba. To yin sai ta baka shawara ta ce kai shi wajen wani zai fi. Saboda amana ne. Fala tambaghi an takuna al-ujratu allati talaqaha. Malice bai dace ya zama ɗan abin da take karɓa na lada mil mahdun lahu a hannun wadda ake masa renon ɗansa, hiya al-ghayatu min hadanatihi, ya zama shine babban manufarta a renon yaron ba. Kada ya zama wannan ba daidai ba ne. Wani kaga ya zama kuɗin da yake samu kada shi damuwarsa, babu ruwansa da rayuwar 'ya'yan mutane ya take yi, babu ruwansa. Fatasiru ala ibqa'i tifl, da ka sai ta dage ta naci a bar shi zan gyara. Aka ce to yaron nan fa an gaya mun cewa fa baya kwana a gida, da safe zai fita kina bacci, da rana ma kina bacci, baki da aiki sai bacci. Gashi ayya wannan shine matsalar. Eh, ba matsala, zan gyara baccin sai in daina ai. Ita kaga tana yi ba dan ta gyara, ta san ba zai gyaru ba ai, tana yi dan dan kuɗin da take samu. Malitu a nan ta aikata haram saboda ta ci amanar uban yaro. Fi hadanati min ajli dalik, ya zama babban buƙata shine kuɗin ba tarbiyyar 'ya'yan mutane ba, to ta ci amana, kuma Allah sai ya kona ta ranar tashin kiyama. Kuma abin da ta ci ta ci haram saboda bata ci haƙƙinta da ta cancanta ta ci shi ba. Ta zama wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, ta zama ta'kulu amwalan nasi bil batil, ta ci dukiyar mutane da bai cancanta ta ci shi ba. Wa min huna malici a nan daga nan za mu fahimci cewa wajaba ala wali tifl, ya zama wajibi akan majibincin jariri. Idan aka ce wali tifl shine ba babansa kadai ba, waliyin yaro babansa da ya haife shi waliyinsa ne, ƙanin babansa uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya waliyin yaro ne, yayan babansa uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya waliyin yaro ne, baban baban yaro waliyin yaro ne. Wayannan tawagan mutane gaba ɗayansu waliyan yaro ne. Kisa Allah ya ce al mauludu lahu rizquhunna, wadda aka haifa musu ɗa, sai ce al maulud, kaga sai Allah ya kawo jami'i, wanda aka haifa musu ɗa, da ka diwa kina aka haifa musu ɗa. Kamar yadda ka san za a yi juyin juya hali, ɗanka ya gaji ƙaninka, ko kai ƙanin baba ka gaji ɗan wanka, to haka fa yake zama wajibi kula da rayuwar yaro. Malai ce to kamar yadda ya zama wajibi ga shi waliyin yaro, kama huwa wajibul qudati, kamar yadda ya zama wajibi akan jagorori da alƙalai, an yura'u da'iman, su dinga sa ido a kullum fi babil hadanati, a babin reno su dinga sa ido. Shine amfani da ana sa bulamai da wakilai da dagatai bulan ada. Ka duba historin kowane gari, zaka samu sarki yana raba ayyuka a ƙasa ƙasa ƙasansa saboda ake masa rahoton abin da yake faruwa cikin unguwanni. In ka karanta tarihi a da, duk abin da yake faruwa wallahi a unguwarku baka isa kama fara ba tare da sanin bulama Ko abin nan lawan ko dagaci, baka ma isa ba. Allah, wallahi baka isa ba. Allah komai zaka yi ya sani. Kai, a da a Kanem Borno, a tarihin Kukawa, a adabul Arabi, ba wanda yake bin manomi gona, baka isa ba. Kana talakan, yanzu misali na anguwa akwai lawan, kana talakansa ba, baka isa idan kai noma wai lawan ya bi ka gonarka, baka isa ba fa. Zaka je gonarka ka girbe, ka cashe, ka gyara, kai komai, ka cire zakka ka bayar a gona. Abin da ka samu zaka zo gidanka ka da shi. Wallahi babu wani munafurci, babu ha'inci. Abin da ya cancanci haƙƙin hukuma zaka auna ka zo ka ba wa lawan. Kowa zai haɗo ya zai tara a gidan lawan. Lawan ba zai ci hatsi ko ƙwaya ɗaya a ciki ba, zai haɗa ya kawo wa sarki. A nan sarki zai ɗauki abin da zai ba wa lawanai da suke masa aiki ƙarƙashinsa, saboda amana. Ba ga da suka zauna lafiya ba, Allah ya sa wa rayuwarsu albarka ba. Idan abu ya faru a anguwa, da ka ce za ka kai mutum gaban lawan, ka duba tarihin Kanem Borno a da, an fi jin tsoron lawan wallahi sama da ɗan sanda a wancan lokacin, saboda shi alƙali ne fa. Kuma a wancan lokacin dukkansu makaranta ne, malaman fiƙihu ne. Da baka isa a baka gidan sarautar Borno ba sai ka zama mahaddacin Ƙur'ani. Allah, sai ka ƙware a fiƙihu, saboda shi ne alƙali. Sa kake ganin kowane gidan fada akwai kotu a gefe. Nan ma ba ku gani? Gefe nan ba kotu ba ne? Shi sarki shine alƙalin, kuma shine za ga a gefe akwai masallaci, kuma shine limamin masallaci. Da haka yadda su suke alƙalanci suke, kuma yadda ka san khalifancin sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To da haka a anguwa idan shi yasa malai ya ce dole ya zama jagorori su dinga sa ido akan abin da yake faruwa a anguwanni. To amma yanzu saboda girman gari da yawan al'umma da kuma an ma rena su, wani za a yi ko a ce lawan yana kiran shi, cewa waye lawan din? Dala ka yi ka ce mishi ba zan zo ba. Wani na gani fa da ido na, lawan ya turo ya ce a zo a gaya mishi yana neman shi. Ce kai ya turo, ya ce ka je ka ce mishi na ce ba zan zo ba. Kuma haka shi kenan aka haƙura, mutum ta mutu. Eh, shi abin da ya faru, fili ya siya. Idan ka siya gida ana canza takarda ai, daga hannun wanda ka siya zuwa hannunka ana canza takarda ba. Eh, to shine wai sun ji wai an siya, sun ji wai an sayar da filin, amma ba a zo an canza takarda ba. To shine suka zo akan a zo a canza takarda. Shine ai ko wai lawan ya ce a zo a canza takarda tunda an je an sayar da filin amma ba ka canza takarda ba. Ce gaje ga mishi ba zan zo canza takardar ba. Da ka isa? To da ɗin idan su yana kan al'umma su ɗin ma wallahi idan su yana kan kowa. Malaka cewa an yura fi babil haranati musa'ati tifl wa hiya tarbiyatun jismiyya. Malaka ce rayuwar yaro tarbiyya ce ta gangan jikinsa, wa aqli wa aqluhu tarbiyya ce ta hankalinsa, wa ruhu da kuma tarbiyyar ransa, bidun iltifati ila ayyi i'tibarin akhar, ba tare ana tsayawa ana duba wani dan wani, wani a kaza ne, wani yaren shi kaza, wani kabila, babu, duka al'ummar su ne ai. Idh siyanatu tifl, saboda a'a kula da yaron hiya al-ghaya, shine babban makasudi. Wani baban shi arni ne, ba ruwan shi game da wannan, shi yaron shine matsalar mu kawai. Wani ai baban shi ba dan garin nan ba ne, ai ya zo ne daga wata ƙasa, cira ne ya zo ya haife shi, ba matsalar mu ba ne, ba dai yaron yaro ba ne, eh to ya cancanta a masa wannan kulawar. Ita ce ghayatul maqsuda, shine kolon abin da ake buƙata da shari'a min al-hadana a wajen shari'a wannan ta tsara a babun reno, a kula da rayuwar yaro kada ta lalace. Rana ita yau za mu fara raban gado, almawaris, abin da ya shafi raban gado, ya ake gado, ya ake raban gado, ya ake raba gado. In Allah ya yarda ina ga muka za a yi samun wanda za su daga an wani ya mutu sai a ce a bai ko za mu raba insha Allah. Ba dai ya mutu ya bar uwa da uba da mata da 'ya'ya guda kaza ba, a kawai za mu raba, wannan ba matsala ba, sai an je kotu an ba da bisa goma ba. Ifa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.